A ranar 24 ga watan Agustan shekarar 2024, sarakuna, hakimai da sauran masu riƙe da masarautun gargajiya na jihar Kaduna da ma na arewacin Najeriya suka yi dafifi zuwa masarautar Gumel da ke jihar Jigawa domin taya murna ga ɗan malikin Hausa, wanda mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Sani na biyu ya duba cancanta da kuma dacewarsa ya kasance ɗaya daga cikin masu riƙe da masarautun gargajiya a masarautar ta Gumel. Jim kaɗan bayan manyan baƙi sun halarci fadar mai martaba Sarkin Gumel, mai martaba sarkin na Gumel ya fito domin zama a fadarsa kamar yadda yake bisa ga al'ada.
Saman gidan Gumel. Ka faɗa kai na annabi. Ga baban ku 'yan sarki.
Ga baban ku 'yan sarki.
Ga baban ku hakiman Gumel.
Ga baban ku hakiman Gumel.
Ga baban ku fadawa.
Ga baban ku fadawa.
Mai martaba Sarkin Gumel ke da wuya a fadarsa, masu riƙe da sarautar gargajiya a masarautar ta Gumel suka fara yi masa gaisuwa bisa tsarin gabatar da zaman fada a kowace masarauta a ƙasar Hausa.
Gaishe ka waziri, amin waziri. Bismillah ɗan Galadima. Gaishe ka ɗan Galadima. Gaishe ka ɗan Galadima. Amin. Bismillah Dallatu. Gaishe ka Dallatu. Gaishe ka Marafa. Gaishe ka Marafa. Amin. Bismillah Tafida. Gaishe ka Tafida. Gaishe ka Tafida. Amin. Bismillah liman. Gaishe ka liman. Bismillah sa'i. Gaishe ka sa'i. Gaishe ka sa'i. Amin. Bismillah Ciroma. Gaishe ka Ciroma. Gaishe ka Ciroma. Amin. Bismillah Katuka. Gaishe ka Katuka. Gaishe ka Katuka. Amin. Bismillah Zanna. Gaishe ka Zanna. Gaishe ka Zanna. Amin. Bismillah Ajiya. Gaishe ka Ajiya. Gaishe ka Ajiya. Amin. Bismillah Ubandoma. Gaishe ka Ubandoma. Gaishe ka Ubandoma. Amin. Bismillah Uban garin Zazzau. Gaishe ka Uban garin Zazzau. Gaishe ka Uban garin Zazzau. Gaishe ka Sadauki. Gaishe ka Sadaukin Kano. Amin. Gaishe ka Gaishe ka ɗan ruwatan Zazzau. Gaishe ka ɗan ruwatan Zazzau. Bismillah ɗan Isa. Gaishe ka ɗan Isa. Gaishe ka ɗan Majan Zazzau. Gaishe ka ɗan Majan Zazzau. Gaishe ka sarkin dawaki. Gaishe ka sarkin dawakin Zazzau. Amin. Gaishe ka sarkin alhazan Zazzau. Gaishe ka sarkin alhazan Zazzau. Gaishe ka ɗan Makoyo. Gaishe ka ɗan Makoyon Zazzau. Gaishe ka sarkin ayyuka. Gaishe ka sarkin ayyukan Zazzau. Bismillah Ciroma. Gaishe ka Ciroman Zazzau. Gaishe ka Ciroman Zazzau. Amin Ciroma. Gaishe ku. Amin. Gaishe ka ɗan Burau.
Gaishe ka Ɗan Buran Zazzau. Amin. Gaishe ka Mayana. Gaishe ka Mayana. Amin Mayana. Gaishe ka Mayana. Amin. Gyara daidai.
Bayan an yi wa Ɗan Malikin Hausa Mayanan Gumel rawani, aka kuma gabatar da shi gaban Mai Martaba Sarkin na Gumel domin tabbatar da naɗa shi ɗaya daga cikin masu riƙe da sarautar gargajiya a masarautar ta Gumel da ke jihar Jigawa. Alhaji Usman Shehu Aliyu, Ɗan Malikin Hausa Mayanan Gumel, ƙa'idojin da masarautar Gumel take gabatarwa ga dukkanin wanda za a naɗa a masarautar. An fara buɗe taron da addu'a, sai kuma aka gabatar da wazirin masarautar Gumel domin shaidawa Alhaji Usman Shehu Aliyu Mayanan Gumel ƙa'idoji da kuma haƙƙin da ya rataya a wuyansa a matsayinsa wanda ya kasance ɗaya daga cikin mai riƙe da sarautar gargajiya a masarautar ta Gumel.
A yau, a wannan lokaci, a wannan zama, mun zo mu tabbatarwa da Alhaji Usman Shehu Aliyu matsayin Mayanan Gumel. Ka tabbata yau a gare za ka tabbatar masa da wannan sarauta. Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya sa aminci a ciki, insha Allah. A cikin al'adarmu ta naɗin sarauta, wasu ƙa'idoji da muke bayarwa, aƙidarsu da matuƙarsu shine a kare mutuncin sarauta. Kuma Mayana, ka shigo Gumel, ka shigo cikin Gumel, kana Gumel gaba da baya. Saboda haka kana cikin duk wasu ƙa'idojinmu da al'adarmu duk kana ciki. Daga yau za mu baka wasu 'yan ƙa'idoji da muka shirya muke yi tuntuni a nan Gumel. Mai yiwuwa ne ya bambanta da wani wuri, amma mu muna da shi, kai kana ciki yanzu. Alhaji Usman Shehu Aliyu, bisa al'ada ta Gumel da ƙa'idoji da kuma wasu abubuwa da kake so ya zama ya zama cikin rayuwarka, shi ne za mu maka yanzu. Za ka sa hannu, za ka sa hannu, ni ma zan sa hannu. Sharuɗan amincewa karɓar muƙamin sarauta a masarautar Gumel. Na amince zan yi biyayya ga dukkan umarni da ya zo daga matakan gwamnati, kamar hukumar gwamnatin jiha ko hukumar tarayya. Na amince zan zama mai cikakkiyar biyayya da bin umarnin Mai Martaba Sarki da majalisarsa a kowane lokaci. Na amince zan kasance mai adalci a tsakanin al'umma. Allah ya taimake ni bisa wannan amana.
Yanzu shi mai girma waziri da kuma Mayana su saka hannu akan wannan yarjejeniya, wanda yake tabbatar da cewa Mayana ya karɓa wannan sarauta hannu biyu, kuma zai yi biyayya ga dukkan waɗannan sharuɗa.
Daga nan sai Mai Martaba Sarkin Gumel ya gabatar da jawabinsa kamar haka.
Muna addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya albarka a wannan sarauta, ya baka dama, ya ba mu ladan, ba mu lafiya da zaman lafiya da kuma kawo arziki. Ubangiji Allah ya ba mu damina mai albarka, ya kuma mai da kowa gidansa lafiya.
اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، أنت الحق ووعدك حق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق ونبينا حق ومحمد حق والساعة حق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Bayan kammala naɗin sarautar ta Mayanan Gumel, Alhaji Usman Shehu Aliyu, wazirin masarautar Gumel, ya yi mana ƙarin haske akan dalilan da suka sanya masarautar ta Gumel ta duba cancanta da dacewar Alhaji Usman Shehu Aliyu aka kuma naɗa shi wannan sarauta ta Mayanan Gumel, kamar yadda za ku ji.
To, sunana Adamu Muhammad Nasoro, wazirin Gumel. Wazirin Gumel.
To, me za ka ce a wannan rana?
To, abin da zai ce shi da rana ce ta farin ciki. Mu wannan da ya zo karɓi sarauta a Gumel ya martaba ƙasar Gumel, ya martaba daular Gumel. Muna farin ciki da wannan abu. Kuma kamar da aka bashi alkawari, kuma da muka tattauna da shi kafin ma sarauta, ya nuna mana cewa shi Gumel ce a gabansa, yanzu ya zama ɗan Gumel gaba da baya. Kuma mu mun karɓe shi hannu biyu, kuma muna murna irin manyan baƙin ma da ya kawo mana. Ai martabawa ce gaba da ƙasar Gumel, alhamdulillah.
A ita wannan sarauta ta Mayana, me ake nufi kenan idan aka ba mutum wannan sarauta?
To, ita Mayana aro ta aka yi, ka san yanzu ko ina daga Sokoto zuwa Kano zuwa Gumel zuwa Yola zuwa duka ƙasashen nan, kowa yana aran sarautar wani. An fahimta? Ita wannan Mayana sarauta ce ta Zaria. Ta Zaria. Yanzu daga yau, daga wannan naɗin na yau, Mayana ta zama ta Gumel.
To, kamar shi ita sarauta ta Mayana, idan aka ba mutum, ya ake tunanin zai dinga yi kenan a fada?
Eh, to.
Ko akwai mukaminsa ko kuma akwai matsayinsa?
Eh, to shi mu dai abin da muke so a yanzu an naɗa shi Mayana. Babu zancen ƙasa, babu zancen council, amma yadda ya nuna mana ƙamna, yadda ya nuna mana ladabi da biyayya, a gaban nan za mu zauna mu tattauna, mu san inda ya kamata a sa shi, saboda wani mukaminsa da background ɗinsa da sauran abubuwa da za mu iya amfanarsa, Gumel Emirate ta amfana, za mu nema ko ƙasa ko council, insha Allah.
Daman shi ɗan asalin wannan gari ne na Gumel?
A'a, ba da asali ba ne, amma shi yana sha'awar Gumel tintintini, yana sha'awar Gumel, musamman in ya zo sallar gani, yana sha'awar Gumel. Kuma ya yi mutane a Gumel, ya yi mutane da yake hulɗa da su, yana jin daɗi. Ya ce shi Gumel zai zo karɓi sarauta.
Bayan tashi daga taron, 'yan uwa da abokan arziki da suka halarci taron suka yi rakiyar ɗan malikin ƙasar Hausa zuwa masaukin da aka sauke shi a garin na Gumel. Ya kuma zauna domin gaisawa da 'yan uwa da abokan arziki da suka shaida naɗin sarautar tasa a garin na Gumel. Bayan kammala gaisawa da 'yan uwa da abokan arziki da suka halarci taron, ya kuma halarci walima ta musamman da aka shirya wa manyan baƙin da suka halarci masarautar.
Mai kyauta kamar biyan bashi, ya baka yanzu gobe ya ƙara. Mai kyauta kamar biyan bashi, ya baka yanzu gobe ya ƙara. Haliku ya yi maka nisan kwana. Mai sama ya yi maka nisan kwana. Kuma shiri ɗan gwauron giwa. Ka ƙara shiri don ƙarfi ya kai Allahu ka taimakonka. Farin ciki na kowa kai muka taƙama yau. Mayana ɗan dottijo, Allahu ka taimaka. Ƙara shiri don girma ya kai. Shiri don girma. Mayana ka ƙara shiri don ƙarfi ya kai. Shiri don ƙarfi ya kai. Allahu ka taimakonka. Kai da mai zakuwa da gaskiya, da mai zakuwa da ƙarya.
Allah ya ka gwada mai don Mayana yana ganin su.
A yammacin ranar da aka naɗa Mayanan Gumel Haji Usman Shehu Aliyu a garin na Gumel, aka yi gagarumin hawa domin zagaye garin Gumel.
Lissafa gani gaskiya.
To ranka daɗe, me za ka ce a wannan rana?
Muna murna, muna yi wa Allah godiya da wani mutum ne na ƙwarai, kuma ga an karrama shi a wannan gari namu. Allah saka da alheri, muna murna.
Masha Allah. To ranka daɗe, me za ka ce a wannan rana? Ɗazu ka je fada, me za ka ce?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna taya mai girma Mayana murna da wannan sarauta da ya samu. Kuma muna ma mai martaba Sarkin Gumel godiya ƙwarai da ya ba shi wannan sarauta mai daraja.
To muna godiya, ranka daɗe, me za ka ce a wannan rana? Assalamu alaikum.
Ina taya shi murna. Allah ya taya shi riƙo.
To ya kuka ga shigowarsa wannan masarauta da wannan gari?
Eh, to zai kawo ci gaba saboda mun san shi na mutane, zai taimaka ma matasa da kuma mutanen gari. Kuma yadda ya saba yi haka zai ci gaba Allah.
Muna godiya, ranka daɗe, ko za a ce wani abu a tofa albarkacin baki?
Muna ma Allah godiya da wannan rana. Allah ya sa albarka, Allah ya riƙa mana, Allah ya alheri.
To me za ka ce a wannan rana?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Allah ya sa alheri, Allah ya sa, Allah Ubangiji ya sa kowa ya koma gida lafiya.
Allah shi ma Sarkin Zazzau ɗan Maje. Ɗan Muri ne, Allah shi ma Sarkin Zazzau. Allah shi ma Sarkin Zazzau.
To me za ka ce a wannan rana?
Wannan abu ya yi kyau.
To ya ka ga hawan?
Ko a Kano hawa ya yi kyau.
Me ya fi burge ka?
Burge ni da wannan tawagar tasa.
Garin Gumel suke ta kawo gaisuwa, suna tofa albarkacin bakin su kenan a wannan rana da aka yi wannan hawa bayan an naɗa Mayanan Gumel. A wannan lokaci, kamar yadda kuke kallo, tawaga ce dai take ci gaba da tafiya, kuma al'umma suna ci gaba da fitowa, suna ta kawo gaisuwa, suna nuna murna da farin ciki bisa wannan naɗi da aka yi.
Baba Ɗan Buram, Allah ya kiyaye ka. Baba Ɗan Buram, Allah ya kiyaye ka. An gaishe ka Mayanan Gumel. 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 Gaishe ka Mayana. Gaishe ka Mayana. Gaishe ka Mayana.
Bayan gaisuwa ta musamman da Alhaji Usman Shehu Aliyu ya ga mai martaba sarkin na Gumel, ya kuma tafi zuwa masaukinsa da ke garin na Gumel, inda a nan ne ya sauka, da yake nuna cewar taron ya zo ƙarshe. Kafin mu karkare, 'yan uwa da abokan arziki na Mayanan Gumel sun tofa albarkacin bakin su kamar haka.
Shi kam ɗan malikin ƙasar Hausa Mayanan Gumel mutum ne wanda muka taso tare da shi. Mun zauna ɗaki ɗaya da shi mutum muna samarinmu har Allah ya kawo mu haka muna tare. Kuma mutum ne wanda na sani cewar Allah ya mishi karamci da mutunci da tausayi da son jama'a, wanda ke kuma a kodayaushe yana ƙoƙarin daidaita tsakani idan har an samu wata 'yar ɓaraka. Mutum ne mai son jama'a kuma da tausayi.
To me za ka iya tunawa a abubuwansa na kirki lokacin yana ƙuruciya?
To, akwai abubuwa da dama, amma tunda ƙarancin lokaci zan iya ce maka so da dama Allah ya mishi wannan baiwan, za ka ga ko da kuɗi ya je nemo, baka san yadda aka yi samu kuɗin shi ba. To amma duk wani abokinmu sai ya zo, za ga gida-gida zai bi ku, ya kira ku, ya ba ku kuɗi. Baka san da ya samu kuɗin shi ba, amma za ga ya kira ka ya baka kuɗi kyauta. Kuma in na ƙara tunawa, za ga kamar lokacin sallah, azumi, sallah, za ka ga iyayenmu tsofaffi, za ga kowa a iya cikin iyayen abokai sai ka ga ya kai musu abin azumin nan. Gaskiya don wannan abin ya taɓa rayuwar jama'a sosai, kuma wanda har yanzu yana yi.
Sunana Muhammad Aliyu Mai Lemu. Mayana Alhaji Shehu Usman Aliyu Mai Lemu ƙani ne gare ni, sannan kuma ni ne madakin shi a masarautar shi da aka ba shi ta Daura, wato da aka ba shi Ɗan Malikin Hausa, ni ne madakin Ɗan Malikin Hausa. Idan ka kalla a fuska na za ka ji murya na ma ta ɗauke. Yau rana ne da ba ta iya misaltuwa a gare mu. Ganin bisa farin ciki a ce mutum dubunnai sun taru saboda ɗan uwanka, sun zo su taya shi murna, ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Mutane dai sun zo daga ko'ina a cikin ƙasar nan, kai akwai wasu ma daga neighboring countries ɗinmu ne suka zo wannan taro. Kaga ko ba ƙaramin abin murna ba.
Me za ka iya bayyanawa kaɗan daga cikin halayensa?
To, farko dai Mayana mutum ne mai kirki, mutum ne mai alheri, mutum ne da bai riƙo. Mayana bai da abokin faɗa. Duk abin da ka yi mishi, idan ya yi maka faɗa a lokacin, shi kenan ta wuce. Mayana mutum ne wanda idan ya san kuna rikici, zai je wancan bai sani ba, zai zo ya ce ka ce yana gaishe shi. Sannan zai koma ya ce wane ka faɗi alheri a gare shi, har sai ya ga kun ƙulla kun dawo daidai. Wannan kaɗan ne daga cikin halin Mayana. Mayana duk wanda ka tambaya a National Assembly da gida da waje, Mayana hannunsa a buɗe yake. Ya san ka, bai san ka ba, Alheri zai maka.
Sunana Muhammad Murtala Mahmud, a limami na masallacin Road 11 a Abuja a tarayyar Najeriya.
Sunana Alhassan Dan Maliki, magajin Dan Malikin Hausa kuma magajin Mayanan Gumel. To, ina cikin murna sosai, farin ciki saboda naɗin sarautar da aka ma babanmu. Na farko dai, wannan abin alfahari ne a ce wani gari wanda mutum ba ɗan garin ba ne a ɗauko sarauta a bashi saboda taimakon da ke yi ƙasar addinin Musulunci. To, wannan ba ƙaramin abu ba ne. Wannan dole ne mu taya shi murna. Muna godiya, Allah ya ƙara masa sarki lafiya.
Wannan rana ta Asabar rana ce mai matuƙar a farin ciki ga mu da muke masoyan wannan bawan Allah na Mayanan Gumel, a Shehu Aliyu Ɗan Malikin Hausa. Muna cike da farin ciki saboda masoyinmu ne, kuma mutum ne wanda yake na jama'a kuma karimi, wanda gaskiya irinsu ne sarakuna baki ɗaya kamata su rinka jawowa jikinsu domin samun alkhairai na shawarwari da kuma ainihin ɗaukaka masarautu, domin kusantar mutanen kirki zuwa guri wato yana ƙara ainihin daraja ainihin wannan guri ɗin. Masu hikima sukan ce anil mar'i la tas'al wa absir qarinu. Idan kana so ka gane mutum waye shi, to ka duba ainihin waɗanda yake da tare da su. A Ɗan Maliki kuma Mayanan Gumel, Ɗan Malikin Hausa, wato wani mutum ne wanda a irin wannan lokacin gaskiya suna da ƙaranci, domin yana da wata siffa wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan ta cewa khairun nas mai ya alifu wa yu'laf ilai. Mafi alkhairin mutane shine wanda yake raɓan mutane, su ma suna raɓarsa.
Yadda ta kasance kenan a wajen taron naɗin sarautar Alhaji Usman Shehu Aliyu Ɗan Malikin ƙasar Hausa a matsayin Mayanan Gumel da mai martaba Sarkin Gumel ya yi masa. Wannan ke nuna cewa daga yanzu Alhaji Usman Shehu Aliyu ya kasance ɗaya daga cikin masu riƙe da masarautun gargajiya a jihar Jigawa a kuma masarautar Gumel. Da fatan Allah ya taya shi riƙo.